Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kowane ɓangare na Najeriya zai amfana da yarjejeniyar kiwon lafiya da aka ƙulla tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka. Wasu wato jami'an hukumar kare fararen hula ta NSCDC sun yi ɓatan dabo bayan da 'yan bindiga suka kai musu hari a ofishinsu tare da sace makamai a jihar Neja. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci da a dakatar da sabuwar dokar haraji da gwamnatin tarayya ke shirin fara aiwatarwa a sabuwar shekara. Dakarun sojin Operation Whirl Stroke sun daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da mutane a babbar hanyar zuwa Enugu tare da kuɓutar da mutane. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba, 3 ga watan Rajab, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kowane ɓangare daga ƙasar zai amfana da yarjejeniyar kiwon lafiya da aka ƙulla tsakanin Najeriya da gwamnatin Amurka. A cikin yarjejeniyar ta dala biliyan 5.18 da aka rattaɓawa hannu tsakanin ƙasashen biyu, babu inda ke ɗauke da bayanin cewar mabiya wani addini daban ne ko wani ɓangare kaɗai za su amfana da wannan tsari. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka yayin da yake ganawa da manema labarai a taron manema labarai na ƙarshen shekarar 2025 da aka gudanar ranar Litinin a Abuja. Ministan ya ce babu wani ɓangare da aka ware cewar shi ne kaɗai zai amfana da yarjejeniyar. A cewar sa, yarjejeniyar da aka ƙulla ta 'yan Najeriya ce kuma kowa za ta amfana, ba wani ɓangare na addini kamar yadda ake yaɗawa ba. Ministan ya ce an ƙulla yarjejeniyar ne domin wato ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a Najeriya, wanda kuma zai shafi kowane ɓangare na addini da al'ada da ƙabila a faɗin ƙasar. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci da a dakatar da wato tare da soke dokar haraji da gwamnatin ƙasar ke shirin fara aiwatarwa a sabuwar shekarar 2025 bisa zargin gyare-gyare da aka yi bayan da majalisa ta amince da ita. Atiku ya bayyana haka ne wanda ya buƙaci hukumar wato daƙile cin hanci da rashawa ta EFCC da ta gudanar da bincike akan lamarin. A cewar sa, zargin da ake yi ya kamata a dakatar da aiwatar da dokar har sai an gudanar da bincike tare da fito da gaskiyar abin da ke faruwa. Wani ɗan majalisa daga jihar Sokoto shi ne ya yi zargin cewar an yi sauye-sauye akan dokar haraji da aka rattaɓawa hannu, wanda ya ce dokar da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu ta sha bamban da wadda majalisar ta yi wato ta amince a yi amfani da ita. Ɗan majalisar dai ya buƙaci majalisar da ta gudanar da bincike domin ganin an fito da cikakkun bayanai dangane da zargin. Sai dai majalisar tuni ta buƙaci tare da kafa kwamiti na musamman wanda zai bincika tare da fito da bayanai kan zargin da ake yi na cewar dokar da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu ta sha bamban da wadda majalisar ta amince da ita. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari wanda ya yi silar ɓatan wasu daga cikin jami'an hukumar kare fararen hula da kare kadarorin gwamnati a ofishin jami'an da ke ƙauyen Ibrahim wato Lele da ke ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja.
Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigan sun shiga ƙauyen tare da buɗe wuta kan wani jami'in tsaron da suka yi arba da shi da misalin ƙarfe 4 na asubahin jiya Talata, lamarin da ya tilastawa jami'an suka shiga daji domin tsira da rayuwarsu. Rahotanni sun tabbatar da cewar zuwa yanzu 'yan bindigan sun ƙwace ƙauyen bayan ƙwace makaman jami'an rundunar a ofishin. Kakakin hukumar a jihar Neja, Abubakar Rabi'u, ya tabbatar wa da manema labarai ƙarin bayani a kai. A cewarsa, lamarin ya faru kuma har ya zuwa yanzu ba a samu wasu daga cikin jami'an ba. Rahotanni sun tabbatar da cewar an yi wato 'yan bindigan sun kai hari ofishin tare da sace makamai na jami'an a yayin da suke tsaka da aiki a ofishinsu da ke ƙauyen. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kano. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce wato 'yan bindiga suna amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS wajen karɓar kuɗi daga hannun wato mutanen da aka yi 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su. Shugaban sashen yaƙi da ta'addanci na ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Adamu Laka, wanda tsohon manjo janar ne, shi ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai na ƙarshen shekarar 2025 da aka yi. A cewarsa, 'yan bindiga suna amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS wajen karɓar kuɗaɗe daga hannun mutanen da wato 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su a matsayin kuɗin fansa. A cewarsa, biyan kuɗin kuma ana shan wahala wajen bibiya, wato wajen bibiyar yadda aka biya kuɗin. A cewarsa, Wato ana amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS wajen biyan kuɗin, wanda wato masu amfani da POS ɗin ke baiwa wato ‘yan bindigan ke zuwa wajen masu na'urar cirar kuɗi ta POS domin karɓar kuɗin fansan. A cewarsa, jami'an tsaro na iya ƙoƙarinsu domin ganin sun bibiya tare da bin sawu da kuma kama dukkanin waɗanda suke da alaƙa ko hannu a cikin lamarin. A cewarsa, an kama mutane da dama tare da wato gurfanar da su a gaban kotu bisa zargin alaƙa wajen karɓa tare da biyan kuɗin fansa ta hanyar amfani da kuɗin na POS. Sannan ya bayyana hanyoyin sadarwa kamar TikTok da Facebook da Instagram da Snapchat har ma da X da wasu kafofin sadarwa wanda wasu ‘yan bindiga ke amfani da su. Wanda ya ce ‘yan bindigan suna bayyana irin kuɗaɗen da suka karɓa da kuma yadda mutane suke bibiyar su. A cewarsa, jami'an tsaro na gudanar da bincike a kafofin sadarwar zamani domin magance matsalar. Sannan ya ƙara da cewa jami'an tsaro suna gudanar da bincike tare da faɗaɗa ayyukansu wajen ganin sun kawar tare da daƙile yadda ‘yan bindigan ke amfani da kafofin sadarwa na zamani. Jami'an soji na ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun kuɓutar tare da daƙile yunƙurin garkuwa da mutane da aka yi nufin yi a jihar Enugu. Jami'an ƙarƙashin Operation Whirl Stroke ne suka daƙile yunƙurin garkuwa da mutane a hanyar Otukpo zuwa Enugu a jihar Benue tare da wato kuɓutar da fasinjoji da dama, sannan suka kora masu garkuwa da mutanen. Lamarin ya faru a ranar 22 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 10 na safe, wato na dare, bayan samun kiran gaggawa daga matafiya inda suka sanar da su cewa ‘yan bindiga sun tare hanyar tare da ƙoƙarin yin garkuwa da mutane bayan tare wata mota. Wato waɗansu motoci na haya guda biyu masu ɗaukar mutane 18 waɗanda suka taso daga Plateau zuwa Ibadan ta jihar Oyo. Jami'an na Operation Whirl Stroke sun kuɓutar da fasinjoji 15, sannan suka miƙa su zuwa ga jami'an ‘yan sanda na caji ofis ɗin ‘yan sanda da ke Otukpo, yayin da guda shida maza ne manya, sai kuma yara guda huɗu wanda mata ne waɗanda ba a gani ba zuwa yanzu. Kwamandan rundunar ta Whirl Stroke, Manjo Janar Moses Gara, ya yaba wa jami'an bisa ɗaukin gaggawa da suka kai, sannan ya jaddada aniyarsu wajen ganin sun ci gaba da tsare rayuka da lafiya tare da kawar da dukkanin wani aiki na ‘yan ta'adda. A sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na dakarun, Ahmad Zubairu Zubairu, ya sanya wa hannu, ya ce jami'an sun buƙaci al'umma da su kasance cikin haɗin kai tare da kaucewa dukkanin wani abu na tada tarzoma, yayin da jami'un ke ƙoƙari wajen ganin sun kuɓutar da mutanen da suka yi ragowa a wajen ‘yan bindigan. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki, Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.